Cikakken bayanin abin da ke faruwa a ƙasar Mali a yanzu haka. Kamar yadda aka tabbatar da cewa a ranar yau wasu 'yan ta'adda wanda ba a tantance daga ina suke ba sun kai hari a cikin wasu jihohin ƙasar Mali, inda tuni al'ummar ƙasar suka fito ƙwansu da kwalkwatarsu domin kama ma dakarun sojojin domin daƙile da kama wa'innan 'yan ta'adda. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wannan kaɗan daga cikin yadda al'ummar garin ne suka yi nasarar kama wani ɗan ta'adda wanda ya tsere bayan dakarun sojojin ƙasar Fama suna ci gaba da fatattakar 'yan ta'addar. Ana ta yaɗa wasu labarai daban-daban inda wasu ke cewa yanzu haka ma jihar Kidal tana hannun 'yan ta'adda wanda ba a san ko su wane ne ba. Wannan labari ba haka yake ba. Labaran da ke fitowa yanzu dai na gaskiya, inda za ku ji a cikin wani bidiyo da za mu saka muku a nan gaba, inda sojojin ƙasar Mali ɗin sun fito sun tabbatar da cewa lallai an kawo hari a cikin ƙasar ta Mali, amma duk wani ƙarƙashin ikon ƙasar yana ƙarƙashin hannun dakarun sojojin ƙasar kamar yadda suka tabbatar. Kuma al'ummar ƙasar Mali sun fito sun nuna goyon bayansu, sun fito domin kama ma sojojin ƙasar da kuma ganin cewa sun ceci ƙasarsu daga wannan mummunan yanayi da ake ƙoƙarin sata. Za mu saka muku cikakken bidiyon yadda sojojin ƙasar Mali suka fitar da kayayyakin aiki domin yaƙar waɗannan 'yan ta'adda. Akwai bidiyoyin da ke yawo inda sojojin sun yi aiki da jiragai inda suka fatattaki waɗannan 'yan ta'adda. Akwai bidiyon kuma da za mu saka muku cikakken bidiyon inda wani ɗan jarida ya je inda sojojin suka fatattaki 'yan ta'adda da irin motocin da suka harba da irin 'yan ta'addar da suka tarwatsa domin kawai tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar ta Mali. Sai ku gyara zama domin kallon kaɗan daga cikin irin bidiyoyin da suke yawo a kafafen yaɗa labarai inda sojojin na ƙasar Mali suka yi nasara da yadda suke bugun 'yan ta'adda da jiragai da kuma kayayyaki na zamani, da kuma cikakken bayanin ɗaya daga cikin wasu 'yan jarida wanda suka kai ziyarar gani da ido a wurin da wannan lamarin ya faru a ranar ta yau. Ga dai cikakken bidiyon, mu kalli bidiyon sannan mu dawo kuma mu yi ƙarin bayanin abubuwan da ke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Mali. Kuma ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel, za mu ci gaba da bibiyan muku duk wasu labarai da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Mali.
Sisan Sabalibugu polisiw yɛrɛ kɛrɛfɛ, an ye rebelle den fila minɛ sisan sisan sisan. An ma rebelle ye, an ye rebelle minɛ sisan sisan, mun ye polisiw yɛrɛ bɛ yan nɔ. Sabalibugu yan nɔ, nin kɛra Sabalibugu yan sisan sisan sisan. An ye rebelle minɛ sisan sisan sisan. An ɲɛ tɛ rebelle bolo, an ɲɛ t'olu bolo, an ɲɛ t'olu bolo, an ɲɛ t'u la. Sisan Sabalibugu polisiw yɛrɛ kɛrɛfɛ, an ye rebelle den fila minɛ sisan sisan sisan. An ma rebelle ye, an ye rebelle minɛ sisan sisan, mun ye polisiw yɛrɛ bɛ yan nɔ. Sabalibugu yan nɔ, nin kɛra Sabalibugu yan sisan sisan sisan. An ye rebelle minɛ sisan sisan sisan. An ɲɛ tɛ rebelle bolo, an ɲɛ t'olu bolo, an ɲɛ t'olu bolo, an ɲɛ t'u la.
Awɔ. Vive l'armée! Ouh, frappe. Frappe d'hélicoptère. Putain. A kana boli. A jɔ, a jɔ, a kana boli, a jɔ, a jɔ. Oh, bâtard sauté. Ça prête, no pitié veri. No pitié. Ouh! Sɔnna, sɔnna. Awɔ. Vive l'armée. Ouh, frappe. Frappe d'hélicoptère. Putain. A kana boli. A jɔ, a jɔ, a kana boli, a jɔ, a jɔ. Oh, bâtard sauté. Ça prête, no pitié veri. No pitié. Ouh! Sɔnna.
Kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon da muka sa muku yadda jiragai suka tashi suna bugun 'yan ta'adda a yankin da suka kai wannan hari a cikin ƙasar ta Mali. To wannan ɗan jarida yana daga cikin wanda suka kai ziyara bayan ƙare wannan hari da jiragai suka kai. Ya kai ziyarar gani da ido domin gani ya shaida ma duniya yadda dakarun sojojin Fama suka yi nasarar fatattakar wannan 'yan ta'adda. Saɓanin labaran da ake yaɗawa a wasu kafafe, wa'innan da kuke ga suna yaɗa labaran ƙarya inda suke cewa jihar Kidal tana hannun 'yan ta'adda. Yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa, kamar yadda zan saka muku cikakken wannan bidiyon ku ji daga bakin wannan mutum inda yake tabbatar da cewa lalle dukkanin control yana hannun dakarun sojojin Fama A yankin Kidal da wasu yankuna da ke cikin ƙasar ta Mali. Ya tabbatar da cewa ya je ya gani da ido, ya tabbatar da cewa lalle wannan yanki yana hannun jami'an tsaron ƙasar Mali. Da a ce wannan yanki baya hannun jami'an tsaron ƙasar Mali, ba zai samu damar ɗaukar wannan bidiyon ba har ya shaida ma duniya kuma ya jinjina ma dakarun sojojin ƙasar ta Mali da irin wannan daƙile mummunan hari da aka kawo a cikin jihar ta Mali. Wannan hari ne dai wanda an ce an kai shi ne a cikin jihohi da dama a cikin ƙasar ta Mali, ba jihar Kidal kawai ba, akwai sauran jihohi, kuma al'ummar ƙasar Mali sun ba da goyon bayan su zuwa ga wannan gwamnatin ta sojojin ƙasar Mali, inda sun fito kwansu da kwalkwata kamar yadda kuka gani a farkon bidiyo. Inda suka fito, akwai bidiyoyi da dama inda suka fito su da kansu suke kama 'yan ta'adda, kuma suna kama ma dakarun sojojin domin magance wannan mummunan hari wanda ake ƙoƙarin tarwatsawa a cikin ƙasar ta Mali.
Allahu akbaru. Maliyɛnw, an bɛ aw fo dante foli mun na. Nin y'an ye Kati, an filɛ Kati Hɛrɛma kɔnɔ. Nin ye an ka drone ye baara min da terroristew ka pick-up kelen falen kan, a yɛrɛ ɲɛ b'a la, dusɛtiw n'a fɛnw bɛɛ b'a la. Donc n bɛna mun fɔ aw ɲɛnɛ? E ko cogo di? Pick-up saba, voilà. Donc pick-up kelen bɛ yanfɛla la, an bɛna tila ka t'o fɛnɛ yira u la. Donc pick-up kelen fɛnɛ filɛ nin ye, voilà. Donc su 6 de bɛ nin kɔnɔ. Donc il faut noter que Mali armée, u bɛ baara de la. Donc bi terroriste nombre baden de donna, mais wulikajɔw bɛ sen na halisa. An bɛ ka kumaw fɛ nin wagati mun na, donc ratissage bɛ sen na Kati kɔnɔna la yan nɔ. Donc c'est pour vous dire que baara bɛ ka kɛ dɛ, an yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka observer de. Donc nin ye an ka drone ka, nin ye drone nɔ de ye tan. Impôt, an ka impôt n'an ka taxe ye drone minnu san, nin y'olu ka baara de ye tan. Donc halisa an b'an ka autorités fo dante foli min na. An b'a fɔ halisa Ala ka sebaga di an ka jamana faamaw ma, Ala k'u dɛmɛ. Donc franchement, on a rien à dire, a yɛrɛ ɲɛ b'a la. Donc nin ye drone ka baara de ye bi bi samedi don in na, le 25 avril 2026. Voilà, maliyɛnw, an bɛ aw fo halisa tuguni. Donc nin bɛɛ ye drone ka frappe filanan ye, a yɛrɛ ɲɛ b'a la. Donc nin ye pick-up filanan de ye, i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na. Donc toujours la situation, elle est sous contrôle. Donc vive les FAMa, vive les autorités de la transition.
Bayan jin irin nasarar da dakarun sojojin ƙasar Mali kin suka samu, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sanarwar da jami'an tsaron ƙasar ta Mali suka fitar a ɗazu-ɗazun nan dangane da wannan mummunan hari. Lalle sun tabbatar da cewa wasu 'yan ta'adda wanda ba a tantance daga ina suke ba sun kai hari a faɗin ƙasar Mali a jihohi da dama. Amma sun tabbatar da cewa dukkanin tsaron ƙasar Mali yana hannun jami'an tsaron ƙasar FAMa dangane da jajircewar da suka yi da kuma al'ummar ƙasar. Inda ta kira ga jami'an tsaron ƙasar da kuma al'ummar ƙasar da su kwantar da hankalinsu, komi yana ƙarƙashin tsari, komi yana ƙarƙashin ikon sojojin ƙasar ta Mali. Ga dai cikakken bidiyon, sai ku gyara zama domin saurare daga farko har ƙarshe.
Et bienvenue à ce flash spécial. L'état-major général des armées informe l'opinion nationale que les groupes armés terroristes non encore identifiés ont pris pour cible tôt ce matin du 25 avril 2026 certains points et casernes de la capitale et de l'intérieur. Les combats sont en cours. Nous appelons la population au calme et à la vigilance. Nos forces de défense et de sécurité sont actuellement engagées à anéantir les assaillants. Nous y reviendrons avec plus d'amples d'informations. Unis, nous vaincrons.